Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin jin cikakkun rahotannin irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojoji na Nijar da kuma na Najeriya suka samu akan kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma kashe wasu kwamandojin nasu tare da ƙwace wasu makamai a hannunsu. Za dai ku ji yadda sojojin ƙasar ta Nijar suka samu nasarar hallaka 'yan ta'adda aƙalla sama da mutum 31 tare da jikkata wasu 'yan ta'adda da dama a yankin Tillaberi. Haka zalika kuma dai masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda tubabbun 'yan Boko Haram aƙalla sama da mutum 6,900 aka sako su cikin al'umma. Ma'ana dai an ba su dama za su shiga cikin al'umma su gudanar da rayuwarsu, sakamakon jami'an tsaro sun ce cewa sun tabbatar da tuban nasu ga hukumomi. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ku ƙara sauraron irin gagarumin nasarar da sojoji suka samu a jihar Kaduna wurin kashe wasu kasurguman 'yan bindiga da suka jima suna addabar ƙasar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A daidai lokacin da ake ta takun saƙa tsakanin sojojin Nijar da kuma wasu al'ummomi a ƙetaren ƙasashen Afirka ta Yamma, yayin da dai wasu suke ganin cewa tabbas tun da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, 'yan ta'adda dai suke ci gaba da samun galaba akan sojojin ƙasar ta Nijar, yayin da suke musu kisan ƙare dangi da kuma kisan kiyashi. Sai dai sojojin ƙasar ta Nijar sun fara sauya dabaru da kuma salon yaƙi domin tabbatar al'ummar duniya cewa su fa sojoji ne, kuma kazalika su kuma jarumai ne waɗanda suke tsaya tsayin daka domin kare ƙasarsu, kuma kazalika a rayukansu fansa ne ga ƙasar ta Nijar. Inda dai sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashe wasu gungun 'yan ta'adda aƙalla sama da mutum 31 a wani ɓarin wuta da ya ɓarke da kuma wasu mame da suka kai tare da jikkata wasu 'yan ta'adda da dama. Kazalika hukumomin tsaro na jamhuriyar Nijar sun ba da sanarwar kashe 10 'yan ta'adda, yayin da kuma aka samu sojoji guda shida suka rasa a rayukansu, yayin da kuma 18 daga cikinsu suka ji rauni sakamakon gumurzun da aka yi a arewacin jihar Tillaberi. Tabbas dai wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne, duk da dai asaran da sojojin suka yi na mutum 13 waɗanda suka ji rauni da kuma mutum shida da 'yan ta'addan suka kashe. Amma sojojin sun bayyana irin gagarumin nasara da suka yi domin kashe manya-manyan 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addabar yankin jihar Tillaberi da kuma kashe wasu daga cikin kwamandojin nasu. Haka zalika kuma a can ƙasar ta Najeriya an ba wa tubabbun 'yan Boko Haram mutum 6,900 dama su shiga cikin al'umma. 'Yan Boko Haram fiye da 6,900 suka dawo cikin al'umma bayan sun tuba daga aikata laifuka a jihar ta Borno. Daga cikin kasurguman 'yan ta'adda da suka jima suna addabar ƙasar waɗanda jami'an tsaro suka samu nasarar kamawa da kuma waɗanda suka zubar da makamansu suka miƙa wuya, yayin da aka ɗiba tsawon shekaru ana masu tirenin yadda za su gudanar da rayuwarsu a cikin al'umma. Halin da ake ciki dai yanzu dai an sako mutum 6,900, an sako su ne dai zuwa cikin al'umma. Gwamnatin jihar ta Borno ƙarƙashin jagorancin Babagana Umara Zulum ta sanar da cewa an gama tantance mayaƙan ne kafin barin su dawowa cikin al'umma domin ci gaba da rayuwa kamar kowa. Hadimin gwamnatin jihar Borno a ɓangaren tsaro, Janar Abdullahi Sabi ne ya bayyana haka yayin tantance mayaƙan a Maiduguri da ke babban birnin jihar ta Borno a ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Aminiya ta tabbatar da cewa 'yan Boko Haram 100,000 ne suka tuba a raɗin kansu, wanda daga ciki aka tantance mutum 6,900 don dawowa da su cikin al'umma bayan kawar da su kan aƙidarsu ta baya, kan aƙidar da aka sa musu na kashe mutane babu gaira babu dalili da kuma nuna musu cewa idan suka mutu aljanna za su domin aikin jihadi suke yi. Janar Sabi ya ce an samu nasarar mayar da tubabbun 'yan Boko Haram ɗin ne ga iyalansu bayan tantance su da haɗin gwiwar jami'an tsaron da shugabannin addinai da shugaban addinai da kuma sauransu irin na National, kamar yadda gidan jaridar National Aqua ta tattaro. Ya ce babu wani ƙorafi da suka samu daga jama'a a gari dangane da halayyarsu ko wani abu daban tare da su. Sai dai ya ce yabo kawai suke samu daga jama'a, inda aka sanar da su cewa tubabbun 'yan Boko Haram ɗin da yawa sun yi aure, Wasu sun kama sana'o'i yayin da wasu kuma suka rungumi noma. Ya ƙara da cewa kashi 85 na waɗanda suka miƙa wuya ba a san ransu suka shiga ƙungiyar ba, tilasta musu ne dai aka yi suka zama 'yan ta'adda ta ƙungiyar Boko Haram. Haka zalika dai kuma duk dai a ƙasar ta Najeriya, a jihar Kaduna, dakarun sojojin Najeriya su ma dai sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda uku a wani kwanton ɓauna da suka yi musu a jihar ta Kaduna. Akalla 'yan ta'adda uku ne dakarun sojojin Najeriya suka kashe a yankin Uduwa da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar ta Kaduna, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito. Dakarun sojojin dai sun fita aikin kakkaɓe miyagun 'yan ta'adda da ke aikata ayyukan ta'addanci a yankin. Hakan na zuwa ne biyo bayan umarnin da babban hafsan sojin ƙasar ta Najeriya ya bayar na fatattakar 'yan ta'adda a faɗin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Kakakin rundunar sojojin Najeriya Onyema Nwachukwu ya ce dakarun bataliya ta biyu, a yayin da suka samu bayanan sirri a ranar Talata 17 ga watan Oktoba, sun yi wa 'yan ta'adda kwanton ɓauna inda aka kashe uku daga cikinsu bayan musayar wuta. Brigadier General Nwachukwu, yayin da yake nuna hotunan 'yan ta'addan da aka kashe ga manema labarai a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, ya kuma bayyana cewa ɗaya daga cikin sojojin da suka yi arangamar ya rasa ransa. A kalamansa ya ce, a yayin farmakin sojojin sun hallaka 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya guda uku a wani kazamin musayar wuta, yayin da wasu suka ranta na kare. Sojoji sun samu nasarar kwato daga hannun 'yan ta'adda da suka tsere harsasai guda 111 masu ƙaurin 7.62 na mm da kuma AK-47 guda ɗaya da kuma babura guda biyu da kuma rediyon sadarwa mai ƙarfin gaske da kuma wayoyin hannu guda biyu. Abin bakin ciki shine soja ɗaya ne ya rasa ransa a yayin fafatawar. Ya bayyana irin gagarumin nasarar da sojojin suka samu akan 'yan ta'addan. Sai dai kuma har yanzu dai 'yan ta'addan dai su ma dai a wasu ɓangarorin suna ci gaba ne dai da cin karnukansu babu babbaka. Yayin da su karan kansu 'yan bindiga suke wa jami'an tsaro kwanton ɓauna da kuma hallaka wasu da dama daga ciki. A kazalika dai 'yan bindigar sun ƙara kai wani mummunar farmaki a wani ƙauyen Anka da ke jihar ta Zamfara, inda a nan ma dai sai da 'yan ta'addan suka kashe da dama. Akalla mutum uku ne suka mutu sannan wasu 11 suka jikkata a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Bagega da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar ta Zamfara. A yayin harin 'yan bindigar sun yi awon gaba da hakimin ƙauyen da 'yarsa mai shekara 8 da kuma su kimanin mutum 10, kamar yadda gidan jaridar TRT Africa ta wallafa. Wani mazaunin ƙauyen da ya tsere a lokacin harin mai suna Abdullahi Bagega ya shaidawa gidan jaridar Channel TV a ranar Laraba cewa 'yan bindigan sun mamaye ƙauyen ne akan babura a yammacin ranar Litinin 16 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Abdullahi ya yi nuni da cewa 'yan bindigan na isowa suka fara harbe-harbe kan mai uwa da wabi, wanda hakan ya tilasta wa mazauna ƙauyen guduwa domin tsira da rayukansu. Ya ce an kashe mutum uku, wasu mutum 11 kuma sun samu munanan raunuka inda ake ba su kula a asibitoci daban-daban. Abdullahi ya ƙara da cewa har yanzu ba a ga wasu mazauna ƙauyen ba da suka gudu a lokacin harin. A kalamansa ya ce, sun yi garkuwa da sarkin gabas na ƙauyenmu da ƙaramar 'yarsa 'yar kimanin shekara 8 da kuma wasu mutum shida da mutum huɗu daga wani ƙauye kusa da Bagega. Adadin bai kai mutum 50 ba. Yanzu haka muna da mutum 11 da suka samu munanan raunuka. Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara bai tabbatar da aukuwar harin ba lokacin da aka tuntuɓe sa, amma ya alƙawarin bayar da bayanai idan ya yi bincike domin sanin abin da ya auku. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin samun ingantattun rahotanni masu tushe da kuma asali. Game da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.